Kar ya burge ka, babu shakka ba ma guje ne. Amma matsalar zahiri ne, a sai ka je wurin malami ka ce kai kana zargin ko asiri aka yi maka, to Allah ya kiyaye. To sai malami ya ce me yake damunka? Sai ka ce kana ganin kaza, kana jin kaza, kana jin kaza. Sai ce to a mafarki fa me yake damunka? Kaza da kaza da to wannan zahiri za a yi maka abin da ya dace da shari'a kenan. Amma kawai ya ce tashi ka tafi, za a bincika ko menene, kawai za a aiko maka kaza kaza, babu shakka wannan matsafi ne. Ya wajaba jama'a su gane wannan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To sai malam ya kawo a aradu sihiri almahabba. Waɗanne irin alamomi ne ke bayyana ga mai larurar da za a gane cewa wannan yana fama da sihirul mahabba ne? Shine aka ce na farko, in aka samu ainihin yana da nuna soyayya da ƙauna waɗanda suka ƙetare haddin yadda miji ya saba son matar shi. To in aka samu haka za a fara cewa an fara ganin wata alama daga cikin alamomin, da kuma matuƙar yawan son jima'i tare da matar, da kuma rashin haƙuri game da ita, bai yadda ta nesa da shi, da kuma ainihin wato matuƙar yadda za ka ga yana son ganinta, da ya ganta shi kenan hankalin shi ya kwanta, da ta ɗan faku bai ganta ba sai hankalin shi ya tashi. Sannan kuma ka ga yana mata makauniyar ɗa'a, ya rufe idon shi, duk abin da ta ce baki ɗaya zai iya yi a duniyar nan. To in aka samu haka an samu daga cikin alamomin kenan. Na daga cikin alamomin nan waɗanda malam bai bayyana su a nan ba, kishi a kanta, ya zan yana da matsanancin kishi a kanta, baya iya jurewa, duk yadda ya hange ta da wani kafin ya bincike kawai sai hau masifa, sai ya je sai ga ashe kaninta ne ko wanta. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda a ƙashin gaskiya saboda Allah suke tabbatar da alamar cewa wane yana fama da sihirul mahabba. In aka samu haka tare da shi to za a zo a jiya za a yi a karya wannan asirin. Ba a ce to yanzu dai matsala ta faru, mu dai muna ganin tun da larura ce sai ka tafi wurin boka. A'a, shi kenan matsala ta ƙare, duk kun yi ridda baki ɗaya. Allah ya kiyaye. To malam ya bayyana mana irin yadda suke ainihin wato bi suke waɗannan ƙulle-ƙulle nasu, wai kaɗai daga ta ɗan samu saɓani da mijinta sai ta kasa haƙuri sai ta tafi wurin boka, ai nan da nan yanzu a je a kai shi ga malamai, shine sai a ce wai ta shanye shi ga malamai. Wannan kalmar da ake faɗi ita kanta ta'adi ne. Duk wanda ya ce wa boka malami, babu shakka ana neman ya marmaza ya tuba. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Domin ga maka dubi ɗan sanda ne ka ce mishi ɗan fashi. Ka dubi ɗan sanda policeman sai ka ce mishi wannan ɗan fashi da makami ne. Ai dole ana buƙatar a kai ka kotu ko kuma kai marmaza ka tuba. To haka ka dubi boka ka ce mishi malami, lallai kai marmaza ka tuba ka janye wannan maganar. Allah ya kiyaye. Malam ya ce al'asarul aksiyatu li sihril mahabba, wasu irin ta'asiri na akasi game da sihirul mahabba. Abin da ake nufi da ta'asiri na akasi shine so da dama za a je a yi wa mutum asiri don ya so wance, sai kuma ya zama ya birkice ya koma ƙiyayya, ƙiyayyar da ba a taɓa ganin irinta ba ma. Kun ga mugun tasiri kenan na akasi. Kuma an je ne an kai sunan shurin boka ya yi asiri don shi wannan ainihin miji ya zan yana son matar, sai ya zama 'yar soyayyar ta daɗin ma ba ta, yanzu ya dawo yana ƙinta. Me yasa? Saboda rashin ƙwarewar bokan a aikin bokancin. Domin mun karanto a baya cewa bokanci ɗin nan profession ne, aiki ne, ilimi ne mai zaman kanshi, shi kanshi bokancin. In boka bai ƙware a kai ba, in aka je a yi asiri don wane ya so wance, sai abin ya juye, sai kuma ya zan yana ƙinta. A yi asiri don wane ya ƙi wance, sai kuma a koma ainihin wane ɗin nan da ake so ya ƙita kuma yana son ta. To shine yake nufi da al'atharul aksiya. Ina fatan mun gane. To sai malam ya ce awwalan, na daga cikin munanan tasiri na akasi wanda suke biyo bayan sihirul mahabba in an yi kuskure, ahyanan yamradu zawju bi sababi hadha sihir. Wani lokacin sai ainihin mijin ya kamu da rashin lafiya sakamakon wannan sihirin. Dama kamar yadda muka fara ishara jiya, yana daga cikin sharrin wannan nau'in sihirin da yake banto akan sauran nau'ukan. Yanzu yanzu ka samu madarar yogurt, in ka iya haɗa irin wannan sihirin, yanzu cikin minti 1 za ka iya haɗa shi. Da ka ba budurwa yanzu nan sai ta burkice. Cikin minti 5 shikenan kwakwalwarta ta juye. Amma shi haɗa sihirin yanzu cikin minti 1 ka iya yanzu za ka haɗa shi. Mun gane wannan da kyau, domin kalmomi ne na surkullen banza kawai ake faɗi. Inna ma nau'i nau'i ne, wani kuma garin magani ne zai kawo, yana baɗawa kaɗan ya narke cikin madarar tana sha shi kenan. Kafin minti 5 har zuciyarta ta burkice. To.
Na daga cikin sharrin da shi wannan sihirin ya keɓantu da shi shine shi in ya shiga to dama sai ya saka wani zazzaɓi ko rashin lafiya, sannan sai ya koma ya zauna. To amma abin da malam yake cewa a nan shine wani lokacin sai sihirin sai ya sanya wa shi wanda aka yi wa sai ya zama mara lafiya. Ba wai rashin lafiyan da zai na shiga ba kawai, a'a, sai kawai sai abin ya juye mishi sai ya koma rashin lafiya, daga ya sota kuma sai ya zama mara lafiya. Jama'a mun gane wannan da kyau? Malam ya ce wa kad alimtu bi anna rajulan marida thalatha sanawatin bi sababi zalika. Na san wani miji da ya rashin lafiya shekara 3 saboda irin wannan sihirin da matar shi ta mishi. Shekara 3 yana rashin lafiya sakamakon ta yi mishi wannan sihiri dan ya zo yana santa, kuma sai abin ya birkice. Yanzu ba maganar soyayya ake ba, ana maganar ma babu lafiyar shi ne da zai samu ya soyayyar da ita. Thaniyan, abu na biyu, ahyanan yanqalibu sihiru bil aksi fayakrahu zawjatahu. Wani lokacin kuma sihirin sai birkiɗe ya zama akasin yadda aka yi shi, sai zan yana ƙin matar tashi, shi wannan ainihin mijin. Wa hadha natijun an jahli kathirin min as-saharati bi usuli sihiri. Amma wannan na biyo baya sakamakon jahiltar da da yawa daga cikin bokaye suke wa asalin ƙa'idojin sihirin. Wato yadda ka san ake koyar da ilimi na mustalahul hadith, ake koyar da ilimin usulul fiqh, lughal arabiyya, ilimi akan engineering, ilimi akan medicine, ilimi akan kaza, haka fa ake zamar da kai ana koyar da kai bokanci. Ran da aka fara zaman koyar da kai sai an fara kawo maka tukuna ta'arifatun sihiriyya. Waɗanne irin kalmomi ne boka yake amfani da su a cikin sana'arsu? Sai a ce in aka ce maka kaza to kaza, in ka ji an ce aljani mai kaza to kaza kenan, aljani mai kaza in ka ji boka ya ce to kaza ne. Shi yasa in kai ba boka ba ne, bokaye in suka yi zaman hira suna magana da wani yare ne wanda gaba ɗaya ba za ka fahimci abin da suke cewa ba. Jama'a mun gane wannan? Ka ji an ce aljani mai danko. Aljani mai danko ɗin nan ba wai suna ne suna kamar yadda ake ce maka Muhammadu ko Ahmad ba, a'a, kamar mukami ne a soja, a ce general, a ce colonel, a ce lieutenant, a ce wane ne. To haka suke da irin waɗannan ta'arifat nasu. Sai an fara koyar da kai tukuna waɗannan kalmomin don ya zama ka shiga abin kana fahimta irin kalmomin da ake amfani da su. Sai a ce maka to ga yadda sihiri ya karkasu, iri kaza ga yadda ake haɗa shi, in na kisa ne ga yadda za a yi, kisa ne ake so malam mai gobe da nisa ake so ga yadda za a yi, a'a sai ya sha wahala sannan ya mutu ga yadda ake. Duk baki ɗaya za su koyar da kai wannan kafircin cikin shi daban shi. Jama'a mun gane wannan da kyau? Dan ganin haske akan waɗannan abubuwan da muke faɗi, ku je ku ɗauki littafin Shamsul Ma'arifil Kubra. Wani littafi ne da wani arni ya rubuta shi, wanda amma saboda rashin fahimta addinin musulunci a ƙasarmu, in aka kira sunan shi sai ka ji an ce radiyallahu anhu. Kamar yadda Hallaj, in aka kira sunan Hallaj a ƙasashen nan namu sai ka ji an ce radiyallahu anhu, wanda ijma'in al'ummar musulunci kakaf Hallaju kafiri ne. Gashi nan mai Ashifa ya ce kama shi aka yi aka yanka shi, ya yi ridda, tsalle yake yana zikiri yana la ilaha illallah ma fil jubbati illallah ma fi jaibi illallah la ilaha illallah, ba abin da ke cikin rigar shi sai Allah, wai shi Allah ne. Ma'ana yana da aƙida ta wahdatul wujud. Amma a ƙasashen nan namu akwai buƙatar a karantar da mutane addinin musulunci. Za mu rinka karantar da su ne suna zagin mu, su ne mana sharri, suna wulaƙanta mu, amma wallahi tallahi mu daure mu karantar da su, kamar yadda mawaƙi yake cewa ne, uridu hayatahu wa yuridu mauti fa atruku ma uridu lima yuridu. Ni ina son ya rayu, shi ko so yake kashe ni. Ku koma ku karanta tarihin Najeriya daga 50s zuwa 70s zuwa 60s, kamar shekaru 40, shekaru 50 da suka wuce, wani bawan Allah a ƙasar nan ya so ƙasar nan da alheri. A lokacin iyaye da kakanni galibi zagin shi aka yi, aka yi mishi sharri, shine Sardaunan Sokoto Ahmadu Bello. Yanzu wane ne bai ci albarkacin Sardauna ba a ƙasar nan? Arne ne kai ko musulmi, ba ma gujan kan dutse ne ko na ƙasa kai, babu kowa ya kai ƙarya ka ta sha ƙarya. Ina muƙabalanta ka ɗaga hannu a Najeriya ka ce mun baka ci albarkar Sardauna ba, ni kuma zan gaya maka albarkar Sardauna da ke jikinka insha Allah. Amma a lokacin da Sardauna ya rasu a ƙasan nan, a Najeriya nan mata mu ta arewa, sai da aka zuba ruwa a ƙasa aka sha ana munna. Kai akwai garurukan da sai da aka yi shara aka fito yadda ka san ɗaliban makarantar firamare ko islamiyya suke share makaranta da safe fes. Akwai garurukan da sai da aka sa tsintsiya aka share titunan su, wai saboda Sardauna ya taɓa takawa, yau tun da arna sun kashe shi ana munna.
Amma yanzu wane ne bai rena kanshi sakamakon mutuwar Sardauna ba? Waye bai ji a jika ba? To haka al'amarin mutumin Najeriya yake. In ka kawo mishi alheri ya zage ka, ya maka sharri, sai bayan baka kuma gashi nan, walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bihi hatta idza halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula. Haka Annabi Musa ya ta musu wa'azi, Bani Isra'ila ku ji kaza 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 kaza. Yace haka Yusuf da ya zo kuka yi ta ƙarya, kuka yi ta ƙarya tashi, aka yi ta ɗauki ba daɗi, sai daga baya kuma sai da ya mutu shikenan sai suka ce Yusuf ne mutumin kirki, duk wani da aka aiko kuma ƙarya ne. To haka al'amarin yake. Shi yasa muke cewa kar ka damu. Sardauna a lokacin bai damu da mutanen nan, duk abin da suke gaya mishi bai damu da su ba. Da ya tashi ɗiban ABU, ka je ka samu dattawa, a ƙasa yake ɗiban ABU, aka ce a ƙasa yake tafiya. Ya fara tafiya shine tun Samaru tafiya ake, ranka ya daɗe ta isa, ya ce 'ya'yanmu na da yawa. Tafiya ake, tafiya ake, ba dan ana kawo mishi cikas nan ba, aka ce ba mamaki Sardauna sai ya kai Huntuwa ko kuma Katsina ne ma zai tsaya. Duk ABU ce. Yau gashi nan ABU, wani darasi ne, wani karatu ne duniyan nan babu shi a ABU ba a karantawa? To in ka saurari shirin da ya wuce mako da ya gabata, gidan rediyon da Sardauna ya kafa, wani gidan rediyo? Gidan rediyon Najeriya na Kaduna. Dattawa a ce musu NBC kenan, Nigerian Broadcasting Corporation. A wurin dattawan baka ce NBC ba, ba san me kake nufi. To ai an yi shiri siyasa riga yanci. Baka ji abin da wani matashi, wani bawan Allah, in ce matashi, wani dattijo, wani bawan Allah ya fito ya faɗi ba, ɗaya daga cikin malamai na nan Jami'ar Ahmadu Bello. Akwai kotu da aka kafa, tana nan tana kewaye ƙasar nan, ta zauna a Lagos, yanzu tana zama a Fatakwal. Duk 11 dare ka rinka kallon zaman kotun a gidajen talabijin NTA, kotun Justice Okuta. Duk wanda aka cuta, an ce duk wanda aka cuta a Najeriya ya je kai kuka. Sai wannan malami ya fito yana cewa to mu ma 'yan arewa an cuce mu, don haka muna jiran kotu ta iso Kano ko Kaduna, za mu je mu kai kuka, an kashe mana mai gida, ba mu yadda ba, don waɗanda suka kashe Sardaunan nan suna nan da ragowarsu. Shin yanzu Sardaunan nan da sanda suke zagin shi ya dubi suna zagin shi, don haka ya ce shikenan ku tafi tsinannu, duk ya watsar da su, don an kashe Sardauna waye zai damu yanzu? Mutum nawa aka kashe yanzu bayan Sardauna, waye aka damu da shi? Bare-baren nan an kashe mutum, ko bare waccan ko bare wacce, bariya wace ce, wa za a damu ne? Ba za a da. Amma ga Sardauna yau shekarar shi 37 da kashewa, ko 34 da kashewa. An kashe Sardauna 1966. Jama'a mun gane, shekara 35 yau da kashe Sardauna. Amma gashi nan shi Sardaunan nan fa ko diploma fa bai yi ba fa. Iya kashe karatun sakandare, ya dan je dan courses na certificate da sauransu. Amma sai ya tunanin bari mu tun da mun samu kanmu a irin wannan yanayin, bari mu gina wa 'ya'yanmu da jikokinmu alheri. Yanzu gashi nan cikin waɗanda ya ginawa ɗin ne ba 'ya'yan shi na jini ba, a'a, 'ya'yan al'umma, ai 'ya'yan shi ne. In kai babba ne halin manya kake ɗauka, ɗan kowa naka ne. Shine gashi nan yau sun zo suna cewa ai mu ma muna jiran bari kotun ta zo, mu ma an kashe mana mai gida. Me yasa ya zama mai gidansu? Ba wanda bai yarda Sardauna mai gidan shi ba ne a arewa, har da ni nan. Ina fatan mun gane. To ai mawaƙi ya yi magana ya ce wanda ya ce babu babba, ya ce babban ne bai halin manya ba. Ka yi halin manya ka gani, amma sai ka saba babban riga, ka yi cuta, ka yi fakafakan ƙarya, ka ce mu ne manya, waye zai saurare ka? Waye zai saurare ka? Kai kanka zunubi ne. Jama'a mun gane wannan da kyau? To abin da ake cewa kenan, al'ummar ƙasar nan tamu yanzu a tashi a karantar da su. A ran nan ba ku ji wani Bafulatani shi ma yau wata 2 gidan rediyo ba ya fito ana tarihi da shi, ya ce Malam Abubakar Mahamudu Gumi shi ya raya mu, shi ya karantar da mu addini. Amma da can shekaru 30 da yake karantar da su ba zagin shi suke ba. To da ya daure fa ya manta da su, ya ta karantar da su, ba gashi yanzu ya mutu kuma suna neman tabarrukin shi ba, su nemi shi addu'a. Haka ake so ka karantar da mutane, ka koya musu addini, za su zage ka, za su wulaƙanta ka, amma sai ka ga wata rana kuma shi kenan sai ka ga an fahimci al'amarin. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To shine abin da ainihin ake cewa. Salisan, na uku ya ce ahyanan ta'malu zawjatu li zawjiha sihran a muzdawajan. Ya ce wani lokacin sai ita matar ta yi wa mijinta sihiri na ƙeta. Duk sihiri na ƙeta ne, na mugunta ne, amma wannan sihirin da malam ya siffanta da cewa na ƙeta, ya siffanti da wata siffa ne ta musamman.
Ita ce me? Bi an yakraha kullan nisa'i. Asirin da za ta yi mishi ya ƙi duk wata mace, duk jinsin mace ya ƙi, wa yuhibbuha wahadaha, in dai jinsi ne na mace zama kawai ita kaɗai zai so. A ƙarƙashin haka fa yusabbibu zalika karahiyata zawji li ummihi, wannan sihirin sai ya sa wa mijin kyama uwar shi, wa akhwatihi da ƴan uwan shi mata, ƙannan shi mata da yayyan shi, wa ammatihi da gwaggwannin shi, wato ƴan uwan uban shi mata, ƙannan uban shi mata da yayyan uban shi mata, wa khalatihi da kuma innonin shi, ƙannan uwar shi da yayyan uwar shi, wa jami'i zawi rahimihi minan nisa'i, da duk wata mace wadda yake da dangantaka jini da ita. Shi yasa kun ga malam ya kira abin wannan sihirin na ƙeta. Wato ba wai kawai za ta yi mai asiri ya so ta ba ne, a'a, ya so duk wata mace mai halittar mace to ya ƙi ta, sai ita kaɗai zai so. Jama'a mun gane wannan da kyau? To wannan yana daga cikin nau'in sihiri na ƙeta daga cikin sihirul mahabba. Sai malam ya ce rabi'an, na huɗu, ahyanan yanqalibu sihiru al ko al muzdawaj almuzdawaju fayakrahu ar-rajulu kullan nisa'i hatta zawjatihi. Wani lokacin sai zama wannan sihirin na ƙeta ɗin sai ya birkiɗe, sai ya zama ainihin wato mijin sai ya ƙi dukkanin ainihin wato wata mace hatta zaujati, har ita matar da ta yi. Kun ga wannan yana daga cikin me? Al'asarul aksiya. Sai abin ya rikide, sai shi mijin ya zan ba wai yan uwan shi kaɗai zai ƙi ba, duk wata mace ma hadda ita da ta sa aka yi ɗin. Malam ya ce wa qad alimtu bi halatin min hadha al, na san irin wannan nau'in da ya faru, hatta inna zauja kariha zaujatahu, har sai da shi mijin ya ƙi matar shi ita wadda ta mai sihiri din, wa tallaqaha, ya sake ta, fa zahabat zawjatu ila sahir, nan da nan sai ita matar ta koma wurin bokan marratan ukhra, ta koma wani karan daban, taimar maza ta koma, liyafukka laha hadha sihira, dan ya ainihin warware mata ya lalata wannan sihirin. Walakinnaha fuji'at bi anna sahira qad mata, sai dai ta samu an yi mata ainihin wato mala'ika ya riga ta wurin bokan, ko mala'ikan mutuwa. Eh, ba a ce an yi riga malam masallaci ba, wannan bakan magana ce fa Bahaushe yake yi. Riga malam masallaci ya dama haka ake so ka riga malam masallaci. A to malam ya riga ka masallaci ya ta ɓaci, za ka yi asarar sallah kenan ko. Ma'ana sai ta samu mala'ikan mutuwa ya riga ta kan wannan boka, sai ta same shi kadmata ya mutu. Malam sai ya karasa da karin magana ya iktibasi, wa man hafara li akhihi hufratan waqa'a fiha, wanda duk ya haƙa wa ɗan uwan shi ramin mugunta sai ya afka ciki. Jama'a mun gane wannan ba hadisi ba ne don wasu na kawo shi a hadisi, a karin magana ne kawai da Larabawa suke, wanda duk ya haƙa ramin mugunta sai ya afka cikin shi. To kun ga ita nan ramin me ta haƙa? Ramin mugunta shine sai ta afka cikin shi. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To, jama'ar musulmi, kun ji wannan kaɗan daga cikin abubuwan da ke faruwa na al'atharul aksiyatu li sihiril mahabba, wato munanan ta'asiri na akasi wanda ke biyo bayan ainihin wato sihirul mahabba. Asbabu sihiril mahabba, shin menene yake sa mata suke wa mazajensu asiri don su so su? Me ke sa wani ya wa wata asiri don ta so shi? Me ke sa ake wa wani asiri don ya so abin da baya so? Shine malam ya ce sabubban da ke jawo yin wannan sihirin. Jama'a mun ji yadda ake karantar da ilimi gaba-gaba ko? Awwalan, na farko ya ce nushubul khilafati baina zawjaini, yawan ainihin cakuɗewar rigingimu tsakanin ma'aurata guda biyu. Rigingimu su rinka cakuɗewa kullum, rigima ta taso ta rikice ta cakuɗe tsakanin miji da mata. Wannan yakan sa mace sai ta ce bari ta je ta sihiri dan a daina rikici a zan ana son ta. Saniyan, na biyu, tama'ul mar'ati fi mali zauji khasatan in kana ghaniyan, kwaɗayin da mace take wa dukiyar mijinta, musamman in mijin ya zama mai wadata ne, yakan ja ta je ta mishi asiri dan kai ya auro wata, dan ya zan yana jin maganarta, dan ta bi ta karɓe gidajen shi, ta bi ta canza takaddun rumfunan shi, takaddun motocin shi, takaddun filayen shi, a bata wani yanki na kuɗi gashi nan dai. Ma'ana wannan na daga dalilan da ke sa mata suke yin haka. Kun ga waɗannan karatuttukan suna da buƙatar wallahi tallahi a rinka bayyana wa al'ummar musulmi su, saboda musamman yanzu galibi an fada cikin wannan harkar.
Yanzu akwai masu yin aure kawai don kuɗinka. Za ta je kawai za ta aure ka ne don kuɗinka. Baka santa ba fa. Za ta je kawai ta gyara jikinta, ta kwaskwas, ta je a ƙona mata kai, ta shafe-shafe, ta je duk wani tabo a kankare shi, komai a panel beating, a fenti, ya tashi fes. Wallahi sai ta je ta same ka a rumfar kasuwa, ko kuma ta same ka a shagonka, ko ta same ka a ofishinka. Haka siddan baka santa ba, baka taba ganin ta ba, kawai hira ta ji ane, ai wane kam yanzu yana damawa, ai wallahi tun da ya zama kansilan nan masha Allah, tun da ya zama ciyaman alhamdulillah, ai tun da ya ji zaɓe shikenan. Kawai ta ji ana irin wannan, ai ita rahoto ne take samu daga nan. Sai ta kintsa ita kuma sai ta tunkari ofishin shi, ko ta tunkari rumfar kasuwar shi, ko ta tunkari gidan shi. Wai kawai sai ta je wai ta zo gaishe shi ne. Ta je ta fara juya jiki kenan, tana fari, tana kaza. In shi kuma faɗuwa ta zo musu daidai da zama, fasiki ne, shi kenan tun daga nan sai su fara shafe-shafen juna. To ta same shi a daidai kenan. To me zai hana ba za ka zo gidanmu ka yi sha ruwan azumi ba? Me zai hana ba za ka zo ka yi breakfast ba? Ka zo ka ci lunch a gidanmu mana, kaza kaza, a ɗan yaudare shi. Shi kenan sai ta je duk illance za ta yi, in sai da kayanta za ta yi, duk abin da za ta siyar za ta je ta siyar, ta zo ta haɗa mishi abinci mai rai da lafiya. To shikenan ta je boka ya bata tsokan nama ne, wani ragwargwajejen kifi ne, ta zuba a farjinta, ta wanke farjinta, sai ainihin aje a haɗa mishi abinci. Shi kuma shikenan, dama an ce kuda garin kwalama ake kama shi. Shikenan sai ga ya zo ya auro ta, maiwa ta girme shi, maiwa ta girma matan shi, maiwa ba ta da muni, ba ta da kyau, ba ta da siffa, amma sai kaga ta zo shikenan ta samu kafa fada sai yadda ta ce. To waɗannan galibi suna aure ne na kuɗi, galibi auren kuɗi kawai suke. Kana tsiya cewa ko kuma zaɓe na gaba in ya zo ka faɗi, shikenan aure ya mutu. Wani bala'i na samun ka, shikenan ita dama kuɗinka ta gani, ta aure ka, yanzu babu kuɗi, ita kuma dama ta zama kura, ta tsira da na bakinta. Wallahi abin da suke kenan. Shikenan sai a je a yi wa miji asiri, duk takaddun gidajen shi da yake da shi, duk motoci da yake da su, duk takaddun shi da banki, duk wani abu da ya mallaka, shikenan sai ta yi ƙoƙari yaya za ta yi ta ga cewa an juye ya zama sunanta, sannan kuma ta ɗauki lauya ta kafa shaida a kai. To in ta jira shi, jama'a muna gaya muku magana ne, ba wai labari ba ne wanda zai faru, ya sha faruwa ne, kuma mu muna da garanti ne tabbas, ba wai tatsuniya ba ne, a'a idanuwanmu suka gani, kunnuwanmu suka ji, kuma zuciyarmu ta shaida. Sai ainihin ta ga ya daɗe ya ƙi mutuwa, ya ƙi mutuwa, sai ta haɗa mishi wani bala'i kawai da zai zo ya mutu, ko ta turo 'yan fashi da makami su zo su harbe shi, ko kuma ainihin a haɗa mishi wani magani ya ce mutu. Da zarar ya mutu shi kenan sai ka ji an tafi kotu. Ana tafiya kotu sai a ce gida mai lamba kaza ai nata ne, fili mai lamba kaza nata ne, wuri mai kaza din nata ne, ga takardu kuma ga lauyoyi tana da su. Shikenan matsala ta ƙare. Duk wanda ya ja daga cikin 'ya'yan shi ko 'yan uwan shi sai ta turo a zo a kashe su. Wannan su ne abubuwan da suke faruwa. Halin rayuwar da ake ciki kenan a yanzu. Shi yasa kai duk sanda za ka yi aure ka bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba manzon Allah ya maka baki ya ce alaika bi zati dini, ka kula da mai addini. In ko ba haka ba fataribat yadaka, Allah ya mutsutsuka hannunka a ƙasa, Allah ya sa madadin kana ciya man ka koma ɗan kwaɓa, kamar addu'a da manzon Allah ke maka kenan, taribat yadaka, ma'ana hannunka ya koma ya mutsu mutsu da ƙasa. Kana ciya man kai zaka sa hannu, ko kana kansila, ko kana deputy, ko kana wane ne, ko kana chief wane ne, sai a waye gari yau saboda ka aure ta sai ta bi ta tsiyata ka yadda daga zamanka ka sa hannu kaɗai shikenan ka zartar da abin da za ka zartar. Yau sai ka ya mutsa ƙasa da hannunka, shine ya ce taribat ya daka, Allah ya mutsutsuka hannunka da ƙasa. To shi yasa maza ya kamata a rinka gane wannan. Suna nan waɗannan babu shakka gangariyan 'yan iska ne, kuma aurensu da za ka yi baya hana fa su daina duk iskancin da suke. Ana nan ana aurenka, an aure ka bayan kwana biyu sai a saki 'ya'ya biyu, haka suke yadda ka san agwagwa. In ta aje 'ya'ya biyu a gidan sai ta neme ka da bala'i, sai a rabu. Sai ta je sai ta sake samun wani sai ta ɗafe mishi, sai ta sake zubar da 'ya'ya biyu sai a rabu. Sai ya zama manya-manyan gidajen garin ko manya-manyan gidajen anguwar ko ƙasar tana da 'ya'ya, don haka tana jiran duk inda aka mutu to tana da hannun jali a wurin.
Allah ya kiyaye. Suna nan abin da suke kenan wannan. International harlot kenan waɗannan. Manyan karuwan duniya ne waɗannan. Allah ya kiyaye. Salisan, na uku, ihsasul mar'ati bi anna zawjaha sayatazawwaju bi ukhra. Na daga cikin abin da ke ja mace ta wa mijinta asiri shine matar ta ji a jikinta cewa lallai fa mijin nan nata zai auro wata, bi raghmi anna hadha ja'izun shar'an, tare da cewa ƙarin aure ɗin nan fa a shar'ance ya halatta, amma da zaran ta ji zai ƙara aure sai ta tafi bari ta je ta mishi asiri. Wala ghadadata fihi, kuma babu wata matsala akan shari'ar musulunci bata kawo maka matsala akan kana son ƙara aure ka je ka ƙara. Walakin almar'ata fi hadha zaman, amma mata a wannan zamani, shine yake ta'abiri almar'a a nan jinsin mace, mata a wannan zamani khasatan almuta'assirat, kaga dan haka ya kawo da jam'i a wajen siffanta su, musamman matan da suka ta'asirantu bi ajhizatil ilamil mudammira, da ainihin kayan yada rahotanni masu darkake al'umma, rahotannin da suke kallo a tashoshin talabijin, mujallu ne, jaridu ne, gidajen rediyo, su ne ajhizatul ilam almudammira. Domin yau bature da haka yake yaƙin duniya. Tafi ƙasashen Larabawa ka je ka gani, yanzu Larabawa sun fi Turawa iskanci da dama daga cikinsu. Ka je ƙasan Masar ka gani, Balarabiya ce gar da gar, in kai mata larabci mai kyau sai mata harare ka kawai ta tsadda yau. Balle ta ganka da doguwar riga, ai kawai imam za ta ce, in matsala ta kama za ta kira sunanka, kamar bata gane wuri ba, ta zo anguwa bata san wuri kaza ba, sai ta ganka za ta tambaye ka, sai ta ganka da doguwar riga, ya imam, kawai haka za ta ce. To in ba liman ba ke sa wannan? Ana sa t-shirt a yi zanzaro, ita ma haka za ka ganta. Balarabiya gar da gar, gaba da baya, sai ka ga wai tana sha'awar irin ɗabi'u, irin ainihin ɗabi'un Turawa kafirai. Abin takaici da mamaki. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau. Sannan sai ka ga tana larabci, ta ne tana zuba ainihin turanci a ciki. Tana larabci, okay, tana haɗawa, yes, haka, my darling, haka haka za ka ga suna irin waɗannan iskanci. Me yasa? Saboda sun ta'asirantu da ainihin waɗannan ainihin wato hanyoyi da Turawa ke bi suna ɓatar da jama'a. In ba ku manta ba, jama'ar musulmi, a tafsirin azumi da muka yi mun kawo kaɗan daga cikin sharrorin waɗannan hanyoyi da Turawa suke bi a yau suna ainihin yaɗa irin waɗannan rahotannin. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Na daga cikin ainihin waɗannan hanyoyi akwai hanyoyin satellites, tauraron ɗan adam da ake harbawa, da ainihin tashoshin dishes da sauransu, da gidajen talbijin ƙanana da manyansu, da jaridu da mujallu. Wallahi ta wannan hanyar yanzu ake da'awa ta gaske ko ta ɓarna. Duk wanda yake da da'awa da zai yi, ya kai ta gidan rediyo ko talbijin ko jarida ko mujalla, ko ya sa a satellite ko dish ko menene ana yaɗawa, wallahi yanzu zaka ga manufar shi ta kai gaci. Amma ya lal asaf, abin takaici da mamaki, har yanzu da dama daga cikin musulmi kansu na cikin tukunya akan gaba ɗaya ba su san wannan harkar ba. Gaba ɗaya ba a san wannan harkar ba. Babu yanzu hanyar da zaka bi yanzu ka canza wa mutum tunani yana zaune a cikin ɗakin shi irin rediyo ko talbijin ko jarida ko mujalla. Yanzu yanzu mutum na zaune sai kawai ya dawo yana bin ra'ayinka. Me yasa? Ya kama a tashar talbijin, ya kama a rediyo, ko ya kama a kaza. Domin ɗabi'ar ɗan adam galibi takan gaza ƙaryata abin da ya ji yana yawan yawo. To a ce tashar rediyo an kamo an ji magana kaza, shi yasa tun da Turawa suka kama ƙasar nan tamu, yana daga cikin mummunan manufarsu, suka je suka kafa tasha a BBC, ma'ana sashin Hausa, don sun san in suka fatattaka Bahaushe a Najeriya, duk sauran ƙabilun za su fatattaka su. Shikenan aka je aka kafa America, aka je aka kafa Jamus, aka je aka kafa Beijing, ƙasar China, aka tafi aka kafa Moscow. Shikenan duk manufofinsu suna nan suna yaɗa su. Da tafiya ta tafiya sai ga Iraniyawa ma yanzu su ma sun kafa sashin Hausa, wanda fiye da shekara 10 da suka wuce muke baiwa mutanen ƙasar Saudi Arabia irin waɗannan shawarorin, amma saboda matuƙar gidadanci da yake cikin kwakwalansu, sam ba su fahimci waɗannan abubuwan ba. Tuntuni muke ba da shawarwari, a rubuce ne, a hira ne, da bayanai ne.
Akwai buƙatar a buɗe tashoshi na rediyo da talbijin wanda yake musulmi bahaushe ɗan Najeriya ya kama gidan rediyon Makka, sai ji ana wa'azi, sai ji ana faɗe, sai ji ana kaza da Hausa shi, a ce daga ina? Daga gidan rediyon Makka. To in ku ba ku aikata ba, gashi nan maƙiyanku zindiƙai mutanen Iran su sun aikata haka. Wannan ita ce hanyar yaɗa da'awa, kuma wannan ba za ta yiwu ba tunda al'amari ne na al'umma, ko dai gwamnati ta yi. To a yau an waye gari babu wata gwamnati zaunanniya da zaka dube ta a duniyar musulunci ka ce wannan gwamnati ce ta musulunci 100% wadda take da manufofi na yada addinin musulunci, in ba kaɗan daga cikin waɗanda ba a rasawa ba. Ina fatan mun gane. Waɗannan sai ga suna da awa gwamnatin musulunci, sarakunan gargajiya ne. Waɗannan suna da awa gwamnatin musulunci, ba abin da suka tasa a gaba sai kafirci da fajirci da cin mutuncin sahabban manzon Allah da matan shi. Duk sai ka ga abubuwan suna komawa ne ga wasu manufofi ne na siyasa, addini ko kuma ta rayuwa. To shi yasa yanzu haka Kiristoci a Vatican, can fadar Papa Roma, duk wani Kirista da ka sani na duniya matuƙar yana ƙarƙashin Papa Roma, wato matuƙar shi Roman Catholic ne, matuƙar Katolika ne, to ya ba da gudunmawa ko kuma yana nan kan hanyar zai bayar gudunmawan nan gwargwadon yadda aka aza mishi. Ba wai shawartar shi aka yi ba, dole ne ya bayar kawai. Me za a yi? Za a kafa tasha wadda za a rinka yada farofaganda awa 24 yadda kaga ake yadawa a CNN. Za a kafa wannan tasha a yanzu haka da muke magana, ana can ana gininta a can Vatican, ƙasar Italiya, inda fada Papa Roma take. Me za a yi kawai shine busharar yada addinin Kirista. Kowa san gidan rediyon Yalwa na nan Najeriya da ake yada busharar addinin Kirista. Jama'ar musulmi, mun gane wannan? To yaya musulmi su ba za su yi haka ba? A'a, ba su da kuɗi, amma sai in an zo za a kafa wani ƙwallo ko za a kafa wani kofi na shirme ko wani abu, da Allah yaran nan na waje ku daure ku yi musu magana. Mun gane wannan da kyau ko? Sai in za a yi wani abu na shirme sai ka je wai sarki ne ko ranka daɗewa ne ko mai mukami kaza ya saka miliyan kaza saboda mai wai kofin kaza, kofin kaza, su wane sun je sun yi ƙwallo sun ci, don haka an ba su miliyan kaza, an ba su miliyan kaza, an gida musu gidaje, an yi musu kaza, an yi musu kaza. Duk a nan ne kawai. Amma duk harkar da ta shafi addini sai kowa ya make, ya zama manna'in lil khairi mu'tadin athim. Jama'ar musulmi, mun gane wannan? Wallahi musulunci ba zai taɓa ciwuwa gaba ba, wallahi sai ka zama baka da rowar zuci. Rowa ita ce rowar zuci. In zuciyarka ta zama matsiyaciyar zuciya ce, hannunka kuma sai zama fakiri. Duk abin da ke aljihunka ba za ka iya taimakawa rayuwa da addini ba. To wannan wajibi ne musulmi su san abin da ake ciki game da wannan. To mata suna ta'asirantuwa da irin waɗannan abubuwan. Suna ganin ga Nigerian films nan da ake shiryawa, na Hausa ne, na Turanci ne, na Yarabanci ne, na Inyamuranci ne. Waɗannan masu shirya Nigerian film, ko ya zama kyakkyawan manufa suke da ita akan su faɗakar da duniya mai ake ciki, ko ya zama mummunar manufa suke da ita. Amma abin mamaki, galibi mata duk wani mugun abu da suka gani a shirye-shiryen nan, ƙoƙari suke su ɗabbaka abin a aikace. Jama'a musulmi, mun gane wannan da kyau? Ba za su yi ƙoƙarin a tun da mun ga kaza bari mu kauce, domin duk wani shiri da aka sa ga wata muguwa da tewa mijinta kaza, tewa mijinta kaza, ƙarshen shirin sai kaga an sa ta yi mummunan ƙarshe. A'a, su in suka ga wannan sai su cire mummunan ƙarshen, sai ta ɗauka ai dan ta yi kuskure wuri kaza ne, da ta yi kaza, da ta yi kaza. Da ka je ka ga fim ɗin da suka shirya a Onitsha ko a Lagos mai suna abin nan me yake da suna, The Chain Reaction. Ka je ka gani Chain Reaction, ka je ka ga irin sharrin da aka hada a cikin wannan, yadda mace ɗaya ta bi tewa mijinta sihirul muhabba, ta fata-fata da al'ummar gaba ɗaya, ta lalata komai. Ƙarshe ita ma ta zo ta yi mutuwar banza. Aka waye gari mijin ya mutu, ita ta mutu, 'ya'ya sun lalace, dangi ba wanda ya ci moriyar abin. Madadin mata in suka ga wannan su ɗauka mahiyar durusul mustafadatu min hadhal film, waɗanne darussa za mu cire daga wannan fim? A'a, sai su ɗauka ai yanzu ita ta ga yadda ake wa namiji, ai namiji ba ɗan goyo ba ne, shikenan, ai dama an ji labarin ga wani malami ya bullo da me yake asiri, da kwandala yake, ga wani da me yake asiri, da tsaka yake, ga wani da me yake asiri, shikenan sai ta tafi wurin shi, sai a je a haɗa mata asiri. Kuma da dama daga cikin waɗannan bokaye da ke wannan asiri fa fasikai ne, mazinata ne. In suka je suna neman su zina da waɗannan matan, akwai waɗanda mun same su a hannu haka daren daƙam, Wallahi ba wai riwaya bace, ba wai ba ne. Za a zo a kawo ainihin mace ta je garin boka ya mata kaza, al'amari ya juye ya dawo mata cuta. Ana zuwa aka yi karatu, to asiri ya toni, boka kaza ne, sai a ce a je a zo da wannan bokan, sai a taso shi ya ce gaskiya ya haɗa mata wannan asiri kuma sai da ya zina da ita. Wallahi mun shaida irin wannan, in shaida zur ce Allah ya mana abin da yake masu shaidar zur. Akwai wadda za ta je ba ta da kuɗin da za ta biya bokan da shi, ya ta iya sai ya rinka zina da ita, shine muƙabili, shine kuɗin biyan don dai buƙatar ta biya. To shi yasa muka gaya muku a wani karatu can da muka yi a baya game da hukuncin boka a musulunci, hukuncin su a kashe su. Mu masu wa'azi abin da za mu faɗa kenan, karkashe irin waɗannan masu ɓarna ya rage akan waɗanda Allah ya danka mulki a hannunsu. Sun yi wannan aiki, to da aikinmu da nasu kowa ya gama nashi kenan. Amma a'a, mu mun faɗa ba a zartar ba, wallahi insha Allahu ta'ala mun fita tun daga duniya har lahira don mun bayyana. Shi yasa ake so ka tsaya ka faɗi komai, kakka ji shakkar kowa. Shi yasa gaskiya ina gaya mana, wanda duk zai tunkari wannan da'awa ta salafiyanci to ya zama duk wani mai gida ya kaucar da shi. Ba ka da mai gida kadai sai dai mai gidan Abdullahi dan Zubair. Haka ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Abdullahi dan Zubair ya zo mutuwa sai ya kira ɗan shi ya ce kai ana bi na bashi, ya gaya wa ɗan, in na mutu ka biya min, in ka kasa biya a biya faskara, ka nemi mai gida na ya taimake ka. Ya ce sai ne ta tunani, wai waye mai gidan baban nan nawa ne, wai waye? Sai na ce baba wai waye mai gidanka? Sai ya ce Allah. To ya zan baka da mai gida kawai Allahu maulana wala maula lakum. Amma wallahi za ka yi da'awa ta salafiyanci, alhaji wane mai gidanka ne, ranka ya daɗe wane mai gidanka ne, wane ke financing ɗinku, babu inda da'awar za ta je. Dole in aka zo sai ana ɗan kauce-kauce, ana ɗan ratsewa, ana shiga kwana, ana fitowa ta tudu. Allah ya kiyaye. To kun dai ji, musamman mata da suka ta'asirantu da irin wannan, ba wasu mata ake nufi ba, galibi irin matan nan ne 'yan boko. Galibi irin matan nan ne 'yan boko. Ba ana cewa waɗannan mata mutsuttsukakku jahilai ba sa asiri ba ne, suna yi, amma su waɗannan 'yan boko fa bokansu ya fi aiki fiye da bokan waɗannan namu gidadawan mata da ba su karatun boko ba su yi arabiya ba. Waɗannan su sun san muhimmancin boka fiye da waɗannan gidadawa. Don irin waɗannan gidadawan wata ma bata san ta je wurin boka ba. Ita kawai in ta ga an bata mata rai sai ta masifa, sai a sake ta, shikenan ta fito tana yanka rake da lemo, ba abin da ya shafe ta, bala'i ya kare akan. Amma su waɗannan 'yan boko su kisan mummuke suke yi, kisan mummuke suke yi. Za ka je ka ga yadda suke wa boka, a gina wa boka gida, a sai mishi motoci, a yi mishi kaza, a yi mishi kaza, shikenan sai ta ce za ta je gari kaza wurin malaminta. Wallahi wata in ta je kama hotel za ta je ta su rinka kwana tare da bokan a hotel, duk abin da take so kuma ya mata. Sai kai mamaki, to yaya aikin yake ci? To dama kazanta plus kazanta shikenan equals to dauda. Allah ya kiyaye. Malam ya ce ta zunnu, sai ita irin wannan mata saboda ta ji mijinta zai ƙara aure, sai ta rinka zaton anna zawjaha idza aqdama ala zawaji bi ukhra fa hadha dalilun ala annahu la yuhibbuha. Irin wannan mata jahila wadda take turawa sun lalata kanta, da ta ji cewa mijinta zai ƙara auro wata matar, sai ta ce wannan dalili ne da ke nuna mijin baya son ta ne. Wai yaya za a yi kaso mata biyu a lokaci ɗaya? Jama'a mun gane wannan? Ko kuma ta zo ta same ka da matanka, shikenan sai ta kau da hankalinka daga kansu gaba ɗaya. Ita gaba ɗaya kawai komai nata special ne, su kuma matanka su kenan condemn. Sai malam ya ce wa hadha khata'un fahish, wannan kuskure ne, mummunan kuskure. Li'anna hunaka asbaban kathira, ya ce domin akwai sabubba masu yawa, yumkinu an tadfa ar-rajula ila zawaji bi thaniyatin wa thalithatin wa rabi'a. Yace domin akwai dalilai da dama da za su tunkuɗa mijin zuwa ga ya ce zai ƙara mace ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, bi raghmi annahu yuhibbu zawjatahu al-ula, tare da cewa yana son matar shi ta farko. Akwai dalilai da dama da ke sa mazaje ke ƙara aure. Wani namijin kawai soyayyar jima'i ce. To kaga wannan wani abu ne wanda yake za a ga cewa kamar fa'ida kaɗai tana komawa gare shi ne, wato a ɗabi'ance ne kawai yake son ƙara abu. To amma sai malam ya ce minha masalan, alal ga misali na daga cikin dalilan da ke sanya wani mijin ya nemi ƙara mace ta biyu ko ta uku ko ta huɗu, Raghbatuhu fi kasratil aulad. Wani namijin yana son ya samu 'ya'ya da yawa, ke kuma kin haifi ɗaya, daga ɗayan nan baki ƙara ba, shi kuma yana son 'ya'ya da yawa. Shin yaya zai yi? Ya sake ki? Ayin ya sake ki ya ci mutuncin ki ko? A to tunda ba wata matsala ba ce, sai ya ƙaro wadda za ta ƙara haifa mishi 'ya'ya. Wani namijin dalilin da yake sa kenan ya ƙara aure. Aw adamu sabrihi anil mu'asharati fi waqti haid imra'atihi wa nifasiha. Wani namijin kuma yana da gajan haƙuri game da ainihin saduwa da mace, ba zai iya haƙuri ba in matar shi tana haila ko tana jinin biki, bai iya jurewa sai ran da ta gama haila. Dan haka sai ya ƙaro wata, ran da wance take haila sai tafiya kwanta wurin wance. Kun ji wannan na daga cikin fiqhus salaf. Amma fiqhul mutaakhirina ne a ba dama, nan kam an shaddada maka. To wannan sai tunkuɗa da dama daga mazaje su tafi su zina. Kana da mata biyu, wance tana haila, ba matsala ce da za ka yi a ɓoye ba, it's not a hidden agenda, ba alkawari ne, ba shiri ba ne na ɓoye. A'a, wance tana haila, wance kuma lafiyar ta sumul, sai ka ce to zan je wurin wance za mu kwana. Ke ma ran da kika samu kanki a halin kina lafiya, wance tana haila, sai zo ya biya buƙata, shikenan, kamar bashi ne. Jama'a mun gane? Wannan ba zai yiwu ba sai in an karantar da mutanen addinin musulunci ingantacce. In ko za ku tsaya za ku karantar da su fiqhun malikiya ne, to fiqhun malikiya kam Izziya ta ce in kana ɗakin wance to ba damar ka shiga ɗakin wance ma, sai dai ka tsaya dokin ƙofa, in kana da hula ta miƙo maka. To wannan babu rahama a ciki baki ɗaya. Ku karanta hadisin Bukhari da Muslim, ku karanta Bulugul Maram, ku karanta Subulus Salam, ku karanta Nailul Autar, ku ji yadda aka ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi kullum sai ya shiga ɗakin matan shi duka la'asar tai, ya shiga a tattauna da wance, a tattauna, a tattauna, sai ya tike a ɗakin wadda zai kwana. Ba ka da dalilin da zaka ce wannan khususiya ce, domin khususiya sai da dalili. In ka ce kaza khususiya ce, sai a ce ina dalili. Usulul fiqh kenan. Ina dalilin da ya khassasa cewa annabi ne kadai? Shi yasa in kana da matarka guda biyu, ran da wance take cikin haila ko take cikin jinin biki ko ba ta da lafiya ko wata larura da ba za ta iya ba da damar ku sadu ba, sai ka tafi wurin wancan sai ka sadu da ita. Jama'a mun gane wannan da kyau? Baka yi laifi ba, wannan ba abin kunya ba ne. Duk jakan magori da jakan bokaye a je a faɗa, duk jaridun duniya a sa, duk gidajen talabijin a ɗauka. Baka yi laifi ba, sai dai a malikiyance ne kam za a ce ka yi laifi, daga majalisar mai martaba kaza an ce haramun ne baki ɗaya, an yi ijma'in ƙarya da wofi, wannan kan babu shakka. Jama'a mun gane wannan da kyau? Amma wallahi baka saba sunna ba, ku karanta ku ji. Jama'a mun gane wannan da kyau? Sannan na biyu, shin a baka wannan fatawa mai sassauci daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fi alheri ko ko sharrin da yake faruwa sakamakon kuncin waccan muguwar fatawar? Mazaje da yawa ga matar shi wance ba ta da lafiya ranar girkinta, wance lafiyar ta kalau, to saboda an ce ba kyau wai ba zai je sadu da ita ba, shikenan sai lallaba sai tafi sai fasikanci a waje. To ke yanzu kin yadda ya je ya fasikanci a waje, ya je ɗauko cuta ya zo ya kawo muku gaba ɗaya cikin gidan? To ko ba zai ɗauko cuta ba, ke yanzu mutuncinki bai zube ba? Ga ki kina kwance kin cikin ƙoshi, kwanciyar me kike? Jama'ar musulmi mun gane wannan abubuwa da kyau ko? Shi yasa a koya wa mutane addini Qur'ani da hadisi. In mutum ya girma to sai a zo ana koya mishi zantuttuka malaman fiqihu, daga nan zai rinka gwada duk abin da ya daidai da Qur'ani da hadisi ya karɓa, duk abin da ya daki Qur'ani da hadisi dama bai shigo ba sai ya naushe shi ya koma. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To wasu mazajen ainihin wani namijin yana da buƙatar wannan. To na
Malam, me ku gaskiya cewa in za ka je wacce sai kun tsada da waccan?
a tsada, Shehu Usman ya kira irin wannan zina ce. A ce wai zaka je wurin waccan, wannan ba ta da lafiya, zaka tafi wurin wance, wai kuma sai an yi tsada an biya wance. Wannan ai zina ne. Matarka sai an yi tsada ka biya nan a ofishi kenan sannan ka shiga ɗakinta. Babu wannan doka a musulunci malam, wannan maguzanci ne sam, addinin musulunci ba zai yadda da wannan. Kamar siyan baki ne da ake kaje wurin amarya wai ba za a magana ba, wai sai ka sai baki. Shehu Usman ya ce wannan kuɗin karuwa ne ai. Karuwa ce sai in ka ba da kuɗi za a yi maka dariya, in baka ba da kuɗi ba a ɗaure.
Wata lafiya lau tana sai sama wata kwananta?
Warai da gaske, ba sayarwa ba fa, ba sayarwa ba. Misali akwai wadda take lafiyar ta kalau amma ta samu kanta a wani hali na kunci. Misali bari buga mana kyakkyawan misali.
Sai a ce yau da magariba an zo an ce wance babanki da ke Kaduna ko Kano ko Sokoto ya rasu, don Allah ba ta cikin tashin hankali? Sai zan kai kuma ran nan kana da buƙata, wannan buƙata ba ruwanta da mutuwa ba. Haka ne ko ba haka ba ɗabi'a? To saboda haka yanzu kai kana da buƙata kuma ranar kwananta, kuma ran nan ita tana cikin takaicin asuba ta tafi Sokoto ko Kano ko Katsina, ubanta ya rasu, ba za ta iya saduwa ba. Sai kana da buƙata sai ka tafi wurin wance ka kwana. Ita ma wance ran da matsala ta kama ba shi kenan ba. Wato abubuwan zaunar da matan za a nuna musu addinin musulunci ba addinin kunci ba ne. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai kuntata mana ba, ba za a kuntata wa mutane ba. Jama'a mun gane ko ba mataka bace? Abin da aka ce shine kai adalci. Ranar girkin wance tana da lafiyar ta kalau, ba wata matsala. A'a, kawai saboda kai azzalumi ne sai ka janye buta da daddare, wai zaka tafi, zaka je kashi, zaka je menene, zaka je menene, sai ka je kun yi shiri da waccan sai ka fada ɗakin wancan. Ranar kiyama zaka tashi da ɓarin jikinka ya shanye. Haka hadisi ya zo cikin Abu Dauda da Ibn Majah. Ya kamata abin da ya kamata kenan jama'ar musulmi ku sani da cewa babu wata doka duk duniya sai Alkur'ani da hadisi. Duk wata doka an ba Qur'ani da hadisi ba ƙarya ce, kuma ɓata ce, kuma shirme ce. Abin da kaɗai yake doka kenan. Duk sanda za a nuna mutane, a nuna musu addinin musulunci ga yadda ya ce, to nan ne sauƙi yake, nan ne rahama take. Mun sha kawo hadisin wani mutum da ya je azumi ya kama, ya ga ba zai iya jurewa ba, lallai mai yiwa wata ran ya karya azumin shi da rana tsaka, sai ya ce wa matar shi anti alayya ka zahari ummi, in har na sadu da ke cikin azumin nan kamar na sadu da uwata. To hukuncin wannan a musulunci shine zihari. Ba wai ya zama saki ba, a duk sanda miji ya ce wa matar shi in na sake saduwa da ke na sadu da uwata, shine ma'anar zihari, ba kamanta ya da uwa ba. Dan wasu na kuskure, wai daga gado bi yakan ka ce kai wannan yarinya ta yi kama da ke, wai sai a ce ka yi zihari. Wannan shirme ne, ba a yi fassara daidai ba. Zihari shine ka kamanta matarka da uwarka, ba kama kama ta fuska ba. Akwai matar da zaka auro ta yi kama da uwarka, sai ka zo ka ce kai aiko wance wallahi kin yi kama da babata. Wannan babu laifi duniya da lahira. Amma ma'anar zihari da Hausa, anti alayya ka zahari ummi, in na sadu da ke kamar na sadu da uwata. To in ka gaya wa matarka haka, to haram ne ka sadu da ita. In kwa kana son ta halatta, za ka yanta bawa ko ka ciyar da miskinai 60 ko ka yi azumin wata 2. To wannan mutum sai Abu Dauda ya ruwaito hadisin shi, sahihin hadisi. Azumi ya kama sai yau matar shi irin haka, wai tsoron kar matsalan nan ta afku, ya zo yana cikin azumi da rana tsaka ya sadu da ita, kun ga ya biyo shi kafara. To gudun kafaran nan sai ya sa wannan kadarko tsakanin shi da matar. Ya ce wata rana dare ta yi, dare ya yi, ita kuma matar ta kwanta, irin ta yi kwanciya kwanciyar wawa, nan da nan ta buɗe cinyoyi ya ga abubuwa, kai ba zai iya haƙura ba sai ya wuce. Shikenan, a'udhu billahi, shikenan ya tafi ƙauye ya tambayi malaman ƙauye. Malaman ƙauye kuma Allah ya musu baki. Al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa wa ajdaru Allah ya alamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Malaman ƙauye, mutanen ƙauye baki ɗaya Allah ya ce sun fi kowa kangarewa Allah, kafirci da munafunci, sun fi kowa jahiltar sunna da manzan Allah ya karantar. Je ka ƙauye ka gani, jahilin bariki shine limamin ƙauye. Jama'a mun gane wannan da kyau? To shi kenan malaman ƙauye ina fatawa? Suka ce aikan fatawa ita kenan, sai dai ka yi ainihin kafara, babu sassauci. Ya ce babu hali. Suka ce iyakar karatu kenan duniya da lahira, ba yadda za a yi. Ya ce ba zan iya ba. Suka ce ba wata magana kawai. Sai ya sira da jikin shi ya gudo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Manzon Allah na da rai ka zauna malaman ƙauye su kashe ka? Ya zo, ya Rasulallahi, kaji kaji tsautsayi da ya faru, ya za a yi? Manzon Allah ya ce kana da wuya da za ka yanta bawa? Mutumin aka ce mai raha ne, ya ce ya manzan Allah, duk duniya in ba wuya na ba, wallahi ban mallaki wuyan kowa ba. To za ka iya ciyar da miskinai 60? Ya ce ya manzan Allah, gidana jiya da yunwa aka kwana. To yanzu ya za a yi? Sai ai kai azumin watanni 2. Ya ce ya manzan Allah, kana ga kajagan nan duk wata ɗaya ne ma ya saka maka, balle wata 2 kuma. To ya za a yi? Sai manzo Allah ya ce ka je ƙauyen ku ka samu wakili na da na ce ya tara zakata, ka ce ɗiba ya baka kai kafara, kuma kafara ka ci. Shine ya koma ya je badalar ƙauyensu ya tsaya ya ihu, jama'a suka taru. Lafiyawa ne? Ya ce wallahi daga wurin manzon Allah nake, na samu ƙuncin ra'ayi da muguwar fatawa a wurinku, Na je wurin manzon Allah na samu sauƙi. Manzon Allah ya ce a ɗibi zakkakko a bani in ci, ita ce kafara ta. Kaga sauƙi wurin manzon Allah. Haka Alfazazi ya ce, minal abi ahna wa minal ummi arhamu. Manzan Allah ya fi babanka tausasa maka, manzan Allah ya fi uwarka jin tausayinka. Manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To abin da ake cewa ya jama'a, ku dubi matsalan nan, kar ku je ku fahimce mu da kuskure, ku ce ai ma an halatta kana ɗakin wance ka shiga ɗakin wance ka je ka sadu da ita. Abin da muka ce maka, walaqad wasainal ladina utul kitaba wa iyyakum an taqullaha, ka ji tsoron Allah. Ka shiga ɗakin wance, shari'a ta ce ya halatta, kuma ko muktasar ma ai ya ce babu laifi kana ɗakin wance ɗin ka shiga wance. Su ma malikiyan kenan ba su haɗu ba. Muktasar ya ce kana ɗakin wance zaka iya shiga ɗakin wance, yana cikin muktasar. To hadisi ya tabbatar. To sai ka shiga don wata buƙata, a kun haɗu da mahaifinta ne, mahaifinta ya ce kaza kaza, ka samu wance ku tattauna kaza kaza, sai ka je ba ranar girkinta ba, sai ka je ka yi mata sallama, sai ku shiga ɗakinta ku zauna ku tattauna tsaf. Abin da ake ce maka, ka ji tsoron Allah. In kai wani magudi a nan, ita waccan bata ganka ba, amma Allah ya ganka, shikenan. To in larura ce ta kama, to kar kai abin a ɓoye. Dan in kai abin a ɓoye, ka fita da buta za ka je fitsarin ƙarya, ka je ka shige ɗakin wancan ko kulla ƙofa, duk ta zo ita kuma za ta fita ban ɗaki, ita ma sai ta ga silifan ka. Ka san wani lokacin wala ta'rifannahum fi lahanil qawli. To sai kai tuntuɓan alƙalami, sai ka aje takalminka a ƙofa, kaga kayan abin nan kenan, asirinka ya tonu. To yanzu ta gano ka tsaf, sai kaga an ciyo kwala ka tsakar dare ana algungumi, munafiki, ba za ka iya magana ba. To me ya kamata? Ka fito ƙarara, ke wance kina da larura, don haka kaza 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 kaza. Abin da ya kamata kenan jama'a. Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Amma ka ji tsoron Allah, in ka zalunci ɗaya cikin matanka akan ɗaya, wallahi ka ji manzo Allah ya ce ranar kiyama za ka tashi da paralysis, shanyewar jiki. Ko a nan duniya ba ka san shanyewar jiki, balle na lahira. Ka san fa ba yadda za a yi ɗan uwa jikinka ya shanye a kiyama kuma ka tafi aljanna. Ba a shiga aljanna da shagidewar jiki. Ka san wannan alama ce ta cewa wuta za ka tafi. To wajibi ne mazaje su ji tsoron Allah akan wannan. Sannan magana ta gaba wadda tana da matuƙar muhimmanci, mazaje su san cewa duk abin da kake to ka kaddara cewa Allah yana kallon ka. Waɗannan mata Allah ne baka amanar su a hannunka. In ka zalunci wance, ka zalunci wance, ka ainihin zalunci wance, wallahi duk gaba ɗaya Allah zai fitar musu. Ke kuma da kike saurare na ko kike kallo na a yanzu, wasiya ko nasihar da nake miki ita ce, duk sanda kika samu kanki a halin miji macuci, wallahi ki haƙura, wallahi ki haƙura. Duk sanda mijinki ya zan ya siyo kaza, ya siyo kaza a ɓoye ya je ba wance, ya yi kaza, ya yi kaza ya ba wance, ya yi kaza, ya yi kaza ya ba wance, wallahi karki damu. In kika bar mutum da Allah, wallahi Allah ya fi ki ƙarfin da ke zaki kwato da kanki. Kina nan sai Allah ya tona asirin shi. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan kika sa mishi ido akan haka, kina nan sai ta fashe tsakanin su wata rana. Isu isu sai kin ji suna rikici. Ba kai ka siyo min wannan rashan ba saboda munafunci kace wai in ce wai babana ne ya baka ka kawo mini. Jama'a mun gane wannan da kyau? Eh to saboda haka kaga ka tsaya tsakaninka da Allah, ke kuma ki tsayo. Kuma duk sanda kika samu kanki a halin kunci, wallahi ki rinka haƙuri. Ga wata baiwa Allah can da Allah ya isharar ta cikin suratul Nisa'i. Hadisin Bukhari da Muslim ya zo ya fassara ta, ita ce matar manzon Allah mai suna Saudatu Zam'a. Da Khadija ta rasu, manzon Allah sai ya sake auren wata dattijuwa, ita ce Sauda. Ya aure ta, ana nan ana nan sai kuma ya auro Aisha, budurwa mai ɗanyen jini. Shi kuma manzon Allah mutum ne mai raha, mai annuri, mai annashuwa. Don haka yanzu ya auro budurwa, bai sa shi ya zama dattijo wai kawai sai ya zauna sai dai zikiri sai karatun Alkur'ani, a'a, har share tsakar gida aka yi suna wasa shi da Aisha. Duk sanda mutum ya auro amarya, ke uwar gida ki natsu. Wallahi ko sabuwar riga ka kai wa tela ya ɗinka maka, kana da rigar ₦10,000, ran da ka kai wa tela ya ɗinka maka ta ₦500, sai kaga kana tsima akan waccan ta 500. To balle yana tare da ke shekara ku 30, shekara ku 50, yau sai yo wata sabuwa, ai dole ne zaki ga ɗan tsalle-tsalle ɗan kaza, sai ki daure. In kika kasa daure shi ke ja sai a sake ki, sai a ce kun ga daga yin amarya ya kori tsohuwar matar shi, kuma ke kika kori kanki. Ki daure duk wannan gwadaran nasu ba su wata 3, yana ganin ta fara amai ta fara tumbuɗi, shi kenan ya manta da ita kuma sai dawo da tsohuwar zuma ake magani. To amma ke sai ki kasa daurewa.
Sauda ɗin nan da ta ga abubuwa ya kai ya komo, sai ta fara fahimta kada dai mutumin nan ya sake ni, kada dai fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ni. Ba zuwa ta ta ci kwalashi ba, ba tafiya ta ta kai ƙara ba, sai ta tsaya ta amfani da daɗewarta a duniya, sai ta kawo basirar bari in tarbi mutumin nan mu yi sulhu. Ta ce ya manzon Allah, ka rufa min asiri, in zauna ina matakka a duniya, in tashi ina matakka a lahira, ya fiye min alheri da a ce daga baya ka aure ni kuma ka sake ni. Don Allah, na ga ka auri yarinyar nan ta ɗauke hankalinka, to kai min haƙuri ka ci gaba da zama da ni a matsayin matakka, amma in wata ya kama in kai kwana ɗaya a ɗakina ya isa, saura kwanaki 28 ko da tara ka je kai a ɗakinta. Manzo Allah ya ce kin yafe? Ta ce na yafe, wallahi na sadakar, na yadda ni dai in zauna in mutu cikin aurenka. Haka ta zauna. Ta zo aka yi wannan sulhu. Don haka ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi aure mata da yawa daga baya, ranakun ainihin da suke na Sauda ne sai a kwashe rabi sai a baiwa Aisha, tunda ta kyautar mata tuntuni. Sai da Allah ya saukar da Qur'ani a kanta, wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw irada, in wata mace ta ji tsoron mijinta zai kauda kai ko zai sake ta ko zai wulaƙanta ta, fala junaha alaihima an yasluha sulha, babu laifi su tsaya su sulhu. Sai na'am na'am, wasulhu khairun. Allah ya ce yin sulhu din shine alheri. Sulhun nan ki je ki karanta tafsirin Qurtubi, tafi ka je kai ma ka karanta tafsirin Qurtubi. Al-Imam al-Qurtubi ya ce tunda dai Allah ya ce wasulhu khair, ya kawo shi da alif da lam na jinsiyya, to duk sulhu alheri ne. Yana tare da ke shekara ku 30 ko 20, yau sai ya auro matar shi, yar gayu ce, yar kaza, za a ɗauke ta a je yawo nan, a je yawo nan, kakkita da bala'i. In kika ta da bala'i zai kare kanki. Sai ki natsu, in kika natsu sai a zauna a yi sulhu. Menene za a sai miki? A sai ki ce ni kam a biya mini kuɗi in tafi in je in hajji ko in je in umra, ko a biya mini kuɗi in gina wata makaranta, ko a yi mini kaza. A kan me? Sai a ce a kan ki sadaukan mana da kwanakinki. Ke me zaki da shi yanzu tun kuna saurayi da budurwa? Ita da ta zo ta same shi ya manyanta da furfura da tamoji. To in kika haƙura aka yi sulhu ɗin nan sai zama miki alheri. To amma mata ba sa tunani akan irin wannan. Sai ka ga mace an shekara 40 50 da ita, wai sai ka ji an ce an sake ta, tana da 'ya'ya da jikoki da ta taɓa kunne. Ke da ake jiran a ɗauko rikici a kawo miki, kin zama kotun duniya. Kuma wai ke ce yau kuma kika tafi kai ƙara ina? Duk dattijan da zai miki sulhu babu shi yau a duniya. Sai ki koma 'ya'yanki 'yan secondary school, 'yan primary suna cewa mama dan Allah ki haƙuri ki dawo, dan Allah ke baki abin kunya ba. Duk me wai rashin dangana, wai ya za a auro wata a wulaƙanta ki. To Saudatu dai kuna jin ga abin da ta yi, kuma kuna jin yaban da Allah ya mata. Yanzu Saudatu tana ina? Tana aljanna. Da ta sake ta yi asara ta ba gidan manzan Allah, wallahi aljanna sai an yi canke da ita, sai an yi na janje ni gidan gwauro, ko ta samu shiga ko bata samu shiga ba. Amma babu shakka yanzu Saudatu na aljanna sakamakon haƙuri da ta yi. To mata ba su da wannan haƙurin. In wani shaiɗanin ya hau kanta shikenan sai ta ce in sama da ƙasa za ta haɗe, ai ba sama da ƙasa ba za ta haɗe saboda ke ba, sai dai ke saman girarki da saman leɓen ki ya haɗe, wallahi shine a sake ki. Allah ya kiyaye. To malam da ya ce a aw ragbatuhu fi tawtidi alaqatihi bi usratin muayyana, ko kuma shi wannan miji yana son ya ƙara aure ne saboda yana son ya ƙara ƙarfin alaƙar da ke tsakanin shi da wasu. Misali, a wane abokin shi ne, wane suna zumunci tun daɗewa, sai ce ni ko barin auri yar wane ko kanwar wane ko yar uwar wane dan alaƙar zumunci ta ƙara ƙarfi. Kaga dalilan aure da ke sa maza ke ƙara aure malam yake kawowa. Aw ghairu zalika min al-umur, ko kuma wasu al'amuran dai daban na daga ciki da dama waɗanda ke sa mazaje su ƙara aure. To duk in aka sami irin waɗannan dalilan ko wasunsu, mai gida ya ce zai ƙara aure, ki natsu, kada wannan ya sa ki zabura wurin boka, ki je ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza, ke ce kaza. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga bokanci da sharrin bokaye, Allah ya tsare mu daga sharrin mata irin waɗannan masu zuwa wurin bokaye. Waɗannan abubuwan ba za su samu ba jama'a, sai fa an tsayo anewa matayen nan wa'azi. Malaman islamiyya masu karantarwa islamiyya, malamai da ke tara mata su ne musu laccoci. In aka samu dama a rinka wa mata wa'azozi akan irin waɗannan abubuwan. Duk sanda mata suka taru, wata mata ba ta zuwa wa'azi, amma in aka ce yau ta biya kuɗin aikin hajji ko umra, za ka ga ta zo wurin wa'azi.
Wata mata in ta je Makka za ga tana zama wurin wa'azi. To in aka sami irin waɗannan, kai malami in ka zo sai kai ta sako abubuwa, kai ta tattaɓo abubuwa, ka ne musu wa'azi a kai, ba dan komai ba sai dan a samu gyara insha Allahu ta'ala. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Alhamdulillah. نحمده ونستعينه ونستغفره